تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وتابعهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. An wa barkamu da sake haɗuwa yau na jin 19 ne ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1444, 13 ko huɗu, 14 ko 13 ga watan tara 2022. Da ikon Allah da rahamarsa za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A kar amince, muna cin wannan littafi na Riyadus Salihin na al-Imam An-Nawawi. Allah ya ji kan Ashek Abubakar Gumi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala, yake cewa Allah ta'ala ya ce ma kana Allah yu'adhibuhum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibuhum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai azabci mutane ba mutuƙar kai annabi kana tare da su, kana cikin su. Ma kana Allah yu'adhibuhum ma kana Allah mu'adhibuhum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai azabci mutane ba muddin suna karanta hadisi suna aiki da shi. Haka yake fassarawa. Inda al'ummar musulmi suna karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna aiki da shi, to Allah ba zai azabce su ba. Wallahu almusta'an. Da haka kar amince, muna cikin kitabu adabi safar, littafin da zai mana bayani akan ladubban tafiya. Muna cikinsa, mun ɗan yi nisa. A babin da muka kwana a baya bayan nan shine babin addu'a da mutum zai lokacin da zai hau abar hawa da kuma wacce zai yi bayan ya hau. Kamar yadda aka ji, mutum zai hau abar hawa zai ce bismillah, bayan ya hau kuma zai wani addu'o'in ce alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subhanaka rabbi zalamtu nafsi zulman kathira faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. اللهم إنا نسألك في صبرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطوي عنا بعده. اللهم إنا نعوذ بك من أوثاء السفر وكآبة المنزل وسوء المنقلب في المال والأهل. Wannan ita ce addu'ar da ake yi lokacin da mutum zai hau abar hawa kowace iri, kowace iri. To kamar yadda muka ce, wannan shine aka fi so mutum ya ƙoƙari ya kiyaye, haddace, ya riƙa yi. Amma idan mutum ya samu kansa a wani yanayi da Allah ba zai yi haddace wannan addu'o'i masu ɗan tsawo ba, zai iya bismillahi kawai hau bismillahi, ko kuma ya ƙara bismillahi, alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar kawai. In bismillahi in zai hau, in ya hau ya ce alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan da insha Allah ba wani musulmi da wannan za ta gagare shi. To kamar yadda muka ce, musuluncin kenan. Dan wannan tun da yana tafiya, yawancin abubuwansa na ibada za su taƙaita. Sallah ma ta huɗu mai raka huɗu an ce mai da ita raka biyu. Sannan ƙarshen ta in ya saba da ƙiyamun laili, tafiyar nan ba lallai iya samun damar ƙiyamun laili ba. In ya saba da wasu abubuwa na azumi, in ya saba da yin azumi, ba lallai ya samu damar yin azumi ba yana tafiya. Abubuwa da yawa dai da mutum yake iya yin su a gida, yana zaune a gida, ba iya samun damar wannan yi lokacin da yake tafiya. Shari'ar musulunci sai ta hore masa irin wannan zikirai da zai riƙa yi, musamman wanda za mu ji ana tafiya a nan gaba, wanda duk wannan zai nuna cewar hakkun a ko'ina dai ana ina yin abin da zai ƙara ƙulla alaƙarsa da Allah subhanahu wata'ala. Ta haka sai imaninsa ya ƙaru, sannan sai aikin ƙwarai, aikinsa na ƙwarai ya ƙaru, sannan ya samu ladan da Allah kaɗai ya san iyaka, sannan kuma Allah zai tsare shi a wannan tafiya. Allah zai tsare shi daga kowane irin hatsari a kansa ko a bar hawar. Ko da kuma ƙaddara ta samu an yi, insha Allah Tabaraka wa ta'ala za ka ga Allah ya tsirar da shi.
Haka ina nanata, idan mutum ba zai iya yin wannan doguwar addu'ar ba, to bismillahi in mutum zai hau, in ya hau ice Allahu akbar, alhamdulillah, alhamdulillah sau uku, ce Allahu akbar, Allahu akbar sau uku, shikenan. In ba zai iya haddace wannan ba, zai samu ladan da babu iyaka, sannan kuma za a kare shi daga kowane irin sharri. Ko da shi abun hawarsa bai ba, irin sharrin nan da wani zai ɗauko nasa sharrin ya zo ya afka maka, ko wani ya zo ya buga maka, ko wani iyo kanka, dukan za ka ga insha Allah Tabaraka wa ta'ala Allah ya kare ka. Saboda haka mu kula da wannan. Bismillahi, alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, ba mu iya kasa wannan a matsayin musulmi. Allah ya sa mu dace. Muna jin za mu tashi shafi na 89 ko? Shine? Babu takbirin musafiri idza sa'ida sanaya wa shibiha wa tasbihi idza habita al-awdiya wa nahwiha wa nahyi an al-mubalaghati bi raf'i as-sawti bit takbir wa nahwihi. Babun da zai mana bayani na kabarbarin matafi idan zai hau, idza sa'ida sanaya, in zai hau wani tudu. In mutum zai hau wani tudu, ana tafiya, in za a hau wani tudu sai mutum ya kabarbari. Wa tasbihi idza habata al-awdiya, da kuma subhanallah lokacin da aka shiga gangara, ko za a gangara wani kwari, ko kuma akan hanyar aka samu guri na gangara. In an samu gurin gangara sai a riƙa subhanallah, subhanallah. In an samu gurin hawa sai a riƙa Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan hay anil mubalagati bi rafa'i sauti, sannan an hana kai daga sauti da kyau lokacin da za a yi kabar, ba za ka kwalla da kyau ba. Haka in subhanallahi ne ba za a kwalla da kyau ba, sai a yi sesa sesi, ba na kai kaɗai za ka yi don buƙata don jiyar da kanka. An gane? An Jabir radiyallahu an qala, ya ce kunna idza sa'idna kabbara. Daga Jabir, Allah subhanahu wataala ya kara masa yadda, ya ce mun kasance in dai za mu tafiya mun yi hawa, mun hau hawa, kabbarna sai mu kabbara, sai mu ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wa idza nazalna, in za mu gangara, sabbahana sai mu tasbihi subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wannan kowane abun hawa mutum yake. Ko da a keke kake, lokacin da ka je hawa da yin tasbihi, ko babur ko mota, lokacin da aka je hawa kai kake tuka ko ba kai ba, in dai ka fuskanci hawa ne sai ka riƙa Allahu akbar, Allahu akbar. Da an shiga gangara, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Duba inda duk dai wannan inda ake ƙara ƙulla bawa yake ƙara ƙulla alaƙarsa da Allah subhanahu wata'ala. Sun ce hikimar lokacin da mutum ya hau hawa, ai zai shi ji shi a sama can, to sai ka ce Allahu akbar, ashe Allahu akbar, Allah shine mafi ɗaukaka. Lokacin da kai hawa, zaka ji ka a sama, to sai ka kira Allah shine saman haka yanayin da kake a ulu zatinsa da kuma siffarsa, sai ka ce Allahu akbar. Lokacin da aka yi gangara, mutum ya yi ƙasa ne ƙasƙanci, sai mutum ce subhanallah. Shi kuma a nassa tsarkin Allah ya tabbata daga ƙasa, daga ƙasƙanci. Daga gangara ƙasa ce, ƙasƙanci ce, da suka ce subhanallah, Allah ya tsarkaka daga ƙasƙanci. Duk wannan alama ne ma da yake nuna Allah subhanahu wataala a sama yake. Da haka ko da jirgin sama, kaga lokacin da zai tashi, ɗin nan sama, sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Lokacin da ka je ƙololuwar saman nan, to kaga ce Allahu akbar, to Allahu akbar. Lokacin da zai sauka, ka ce subhanallah, subhanallah, subhanallah. Daɗin abin irin wannan, babban abin da na fi in kullum na fi jan hankalinmu a kai, ba za ka rabu da Allah ba. Shi ko bawa musulmi daga sanda aka ce bai rabu da Allah ba, to ba arzikin da ya fice masa wannan. Sannan abu na gaba, Allah zai tsare shi daga sharri, hatsari da suwaye suwaye da ke cikin tafiya ko abun hawa, dai abin da ake kira hatsari, Allah zai tsare shi da yardar Allah da rahamarsa. Sannan abu na gaba, zai samu ladan Allah. Ji kalma subhanallah, yadda Allah subhanahu wataala yake son ji wannan kalma. Ji kalma Allahu akbar.
Saboda haka kar ai wasa, in ana tafiya ka kula ina aka yi gangara ka ce subhanallah, ina aka yi hawa ka ce Allahu akbar, ko a wani irin abun hawa kake, ko da kuma a ƙasa kake. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala, ya ce kana nabi sallallahu alaihi wasallam wajushuhu idza alaw thanaya kabbaru. Daga Ibn Umar Allah ya kara masa yadda ya ce manzo sallallahu ya zamo da shi da rundunarsa ta yaki in sun hau hawa wani tudu kan face ko dutse ne ko wani jigawa ne, duk dai wani tudu tudu, kabbaru, sai duk sai su ce Allahu akbar, Allahu akbar. Wa iza habaqu sabbahu, in sun sarayo sun gangara kuma sai su subhanallah, subhanallah, subhanallah. Rawahu Abu Dawud ko isnadin sahih a shafi na 90. Wa anhu qala, ya ce ka
Malam, shi wannan kafara ɗin ko ba haka ne? Malam, idan mutum zai yi, zai ta yi ne har sai an gama cinye hawan, ko a in ya ɗaya, biyu, uku ya isa?
Suna cewa ai ko mutum ne ɗaya, biyu ko uku, amma ya ci gaba da yi ba iyaka, babu laifi. A wa anhu qala, ya ce kan nabi sallallahu alaihi wasallam idza qafala min al-hajj aw al-umara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in ya dawo daga haji, qafala dawowa, ya dawo daga aikin haji ko umara, kullama awfa ala thaniya, duk sannan ya hau kan wani tudu aw fad fad ko wani Jigawa haka, wani ɗan tarin Jigawa, kabbara talasan, sai kabbara uku. Wannan ya nuna uku ake, da in yayi sama da ukun bai laifi ba. Sun maƙala sai ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahu mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika la lahu mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Aibuna, mu masu komowa ne, ta'ibuna, masu tuba ne, abiduna, masu bauta ne, sajiduna li rabbina, masu sujada ne ga Ubangijinmu, hamiduna, masu godewa Allah subhanahu wa ta'ala ne. Sadaqallahu wa'ada, Allah ya gasgata alƙawarinsa, wa nasara abda, ya taimaki bawansa, wa hazama ahzaba wahda, Allah ya karya rundunonin kafirai ko ƙungiyoyin kafirai shi kadai. Muttafaqun alai. In ya dawo haka yake, in Annabi sallallahu alaihi wasallam daga tafiya, a dawowa musamman ya hango gari aka ɗau wani tudu sai ya karanta wannan. An gane? Idza qafal min al-jushi aw saraya aw al-hajj aw al-umara. Wa fi riwaya, ya da daga runduna ko runduna da ko runduna ko wata tawaga ta mayaka ko daga haji ko umara. Qawlu awfa ay irtafa, wa qawlu fad fad huwa bi fatahi fa'aini bainahuma dalun muhmala sakina. Fad fad tsakaninsu akwai dalun sakini, fad sannan fad, wa akhiruhu dalun ukhra, fad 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 fada ko wa huwa al-ghaliz al-murtafi' min al-ard, wani mai tsauri mai tudu kamar dai Jigawa ko wani tsauni. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna rajulan qala ya Rasulullah, wani mutum ya ce ya manzon Allah, inni uridu an usafir, ina so zan yi tafiya, a wasu ne kamin wasiya. Qala, sai mai tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ce alayka bi taqwallah, na hore ka da ka tsara dokokin Allah, ka ji tsoron Allah, wa takbiri ala kulli sharaf, ka barbari kuma a kowane tudu da zaka hau. Falamma wallar rajulu, lokacin da mutumin ya juya, qala sai ce Allahu maqwi lahu al-bu'da wa hun alaihi safar. Allah maqwi lahu al-bu'da wa hun alaihi safar. Ko sai annabi sallallahu da ya juya ya tafi, ya ji wannan sai ya tafi, sai annabi ya ce Allah subhanahu wata'ala ka takure masa nisan tafiyan nan, ka sauƙa masa, ka sauƙe masa yin tafiyan nan, yi ta cikin hayyaci. Saboda haka wannan ya nuna yin zikire-zikiren ma yana sabbaba Allah subhanahu wata'ala ya takure maka nisan tafiyar. Sannan tafiya dama wahala ce, Allah ya sauƙe maka ita ka sami sauƙinta. Duk wahalhalu da suke cikin tafiya, ko da irin wahalhalu tafiya irin na yanzu da kake zaune kawai, shi ma za ka ga dai ba zai rasa nasa wahalhalun ba. To duka shi ma kana addu'a Allah ya sauƙa maka ita. Sannan nisan shi ma ko da irin yanzu da ake da abubuwan hawa masu sauri, duka dai Allah subhanahu wataala kana da buƙatar Allah ya takure nisan dan ayi abincin hayyaci.
Allah ya sa mu dace. Saboda haka wannan addu'o'i bayan kasancewarsu na samun lada na kabu sunnar abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar, sannan da samun kariya, sannan da ƙara ƙulla alaƙa ba kamance da Allah ba, to kuma shi Allah duk sanda ba kamance da shi ba, to shi ma ba zai rabu da kai ba, ba zai manta da kai ba. Duk sanda ba kai buris da Allah ba, Allah ba zai buris da kai ba. To kuma sannan za ka samu sauƙin tafiyar, a takure maka ita mai nisa sai ka ga nan da nan har an gama, sannan kuma a yi ta ce hayyaci. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال يتي كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر، منا tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wata tafiya. Fa kunna idza ashrafna ala wadin halalna wa kabbarna, mun kasance mun hau wani tudu, halalna mun hau wani, mun ɗaukaka za mu hau gangara wani tudu, mun hau hawan halalna sai mu hailala la ilaha illallah, wa kabbarna sai mu kabbara mu ce Allahu akbar, wartafa'at aswatuna, sautin sai ta daga ai mu kwalla da kyau. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai mu tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce, ya ayyuhan nas arba'u ala anfusikum, ya ku taron mutane, sabban kenan da yake tafa da su, arba'u ala anfusikum, ku sassauta kanku, ma'ana ku yi a hankali. Fa innakum la tad'una asamma, wanda kuke kira ba kurma ba ne, wanda ku ce bari ku kwalla dan ya ji. Wala ghaiban, wanda kuke kiran ba wai baya nan ba ne da ilimin sa a tare da ku. Innahu ma'akum, ina nan tare da ku. Ma iya a ma'iyatu ta'yid ko tare da ku, zai taimake ku ya karfafe ku. Innahu sami'un qarib, ai shi Allah da kuke kira mai ji ne makusanci. To da haka ku daina kwalla da kyau. Wannan yana cin guraren da ba a kwalla zikiri. Inda ake kwalla zikiri kawai gu nawa ne? Eh? Akwai guraren da ake yin zikiri da kyau? Da ina? Eh? Tafiya masallacin idi. Ko? Talbiya ana wannan duk da kyau ake. Amma dai ba a bayarwa. Wani ina bayarwa, wani saura ana amsa ba a yi. Sai dai kwaye kwalla shi ma gwargwadon da kansa ba yadda zai jigata, yi jigawa jiga ba. Irin yadda za ka yi ai gumi shirɓin. Eh? Irin yadda zakirai wai suke. Arba'u bi fatahil ba'il muwahhada ay irfa'u, irfaqu bi anfusikum, ku sassauta, ku yi a hankali. Wannan kuke kira ba kurma ba ne. Fa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ujibu da'wata da'i za da'an. Ba kun baya nan ba ne, innahu ma'akum, yana nan tare da ku da ilimin sa. Sannan sami'un qaribun, yana ji a kusa yake. Shikenan abinka da sabai nan take shikenan sai magana ta kare, ba sai an tawazi an ta faɗakarwa ba. Allah ya sa mu dace. A shafi na 92, babu istihbabi du'a fi safar, babun da yake nuna ana son in mutum yana halin tafiya ya riƙa addu'a. In kana cin halin tafiya, ka riƙa roƙon Allah subhanahu wataala. Wannan wata ƙarin garaɓasa ce ta musamman da Allah subhanahu wataala iwa matafi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abi Hurairah Allah ya ƙara masa da ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, salasu da'awatun mustajabat, addu'o'i iri uku in dai mutum ya yi su, in Allah da rahamar Allah za a karɓa masa. La shakka fihinna, ba shakku, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da'watul mazlum, addu'ar wannan aka zalunta, ba shakku za a karɓa masa. In dai zalunta aka akai kai addu'a, Allah sai ya karɓa maka, ba shakku. Wa da'watul musafir, da addu'ar matafi, matafi yana addu'a ana karɓin, yana tafiya halin tafiya ana karɓa addu'arsa. Duk abin da kake roƙa Allah subhanahu wataala zai karɓa maka. Wa da'watul walidi ala waladihi, da addu'ar mahaifi akan ɗansa. Mahaifi irkawa ko mahaifi, in an ce mahaifi ana hadda mahaifiya, kana ma kenan. Da addu'ar mahaifi ko iyaye ga ɗansu, wannan ma Allah yana karɓa ta ba shakku. Wannan su ne addu'o'i uku. An kawo ta a nan don alaƙa da addu'ar matafi. Za ka kawo duk addu'o'in uku. Saboda haka mutum kar isa ke yana tafiya ya bari ana ta hira ana ta tafi, baya la'akari ma da irin doron hatsarin da yake ciki. To bayan ma wannan kawai ƙara ka koma kai ta addu'a, ga mu da matsaloli, ga muna mutum kana so ga neman gafara Allah subhanahu wa Allah ka shirye da mu, kai mana gafara, ka ji kanmu, ka tafiyar na Allah sa mana albarka. In kasuwanci ka tafi, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka. In fatauci ka tafi haka, in wata ibada mutum ya tafi, duk Allah ya karɓa. Ga dai matsaloli. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ku lura ya ce la shakka fihinna, ba makawa a cikin su kana matafi. Da haka wannan wata babbar garaɓasa ce ga duk musamman wanda Allah ya musu baiwa ta sana'a su tafiye-tafiye ne, suna da wata garaɓasa. Ga abubuwan da suke can baya da Allah zai tsare su a kare su a je lafiya da yardar Allah da lafiya. Ga kuma wata kuma yawaita addu'o'i, musamman ina nanata wannan Allah ya sa sana'o'insa da yawan tafiye-tafiye ne. Garaɓasa 10 da 10, kana addu'a Allah ya kare ka, sannan kuma kana addu'a Allah ya ƙara sa kasuwancin nan ko har kana albarka, Allah ƙara buɗe, Allah kare mu. Da duk ba kuma lallai iya wannan, duk wata buƙata taka, tunda manzala sallallahu alaihi wasallam ta yi karɓaɓɓiya ce. Azzalimi wanda aka zalunta kai, in dai addu'a sai an karɓa masa, kowaye shi kuma komai kai ko kafiri ne aka zalunta, ya addu'a sai Allah ya karɓa masa. La hubban lil kafiri walakin hubban lil adl. Ba wai dan Allah yana ƙaunar kafirin ba, a dan Allah yana son adalci. In dai aka zalunci ko kafiri ne, da Fir'auna zai dawo yau a zalunce shi, ko kuma a samu mai hali irin na Fir'auna a zalunce shi, zalunta sa aka yi, ni addu'a sai Allah ya karɓa masa. Ba wai dan ina son Fir'auna halin ko wannan Fir'auna ba, a'a, dan shi Allah adalci yake. Ai ta ya ibadi ko inni haramtu zulma ala nafsi waj'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Ya ku bayina, kafirai ba sa ciki gaba ɗaya, ce ya ku bayina, na haramta zalunci akan kaina, ni ba zan zalunci ba, kuma na sa shi tsakaninku kuma abin haramta kada ku yi. Na'am.
Shi Fir'auna a yanzu.
Ko kawan ne ko mawai.
Fir'auna a yanzu ya bar duniya, kuma Allah ya ce ga an ajiye shi zama aya. In an yi magana a kansa har yanzu akwai alhaki da mutum zai samu.
Eh?
In aka yi magana a kansa akwai alhaki da Misali an yi da shi yanzu kuma ina mace.
Kamar yaya? A ka faɗi mummuna halinsa? A Allah ma gashi yana faɗa? Hatsi ne masa ike yi? Ni na kama ka kaucewa ma mawu'in da muke. Abin da nake nufi ni da mai ambaci na ci da wani mai halinsa zai dan tsabin kafirci. Ka san abun Bahaushe, za ku ina nanata Fir'auna Fir'auna a yawancin maganganu na. Saboda abun Bahaushe ba arne ba kafiri kamar Fir'auna. Ko shedan ba Bahaushe ba ka misalin kafirci da shi kamar Fir'auna.
Idan duk mai hali irin nasa da an yi da shi ba matsala ba. Ka a haska a fahimce shi.
Eh?
Shi duk mai hali kamar irin nasa.
Eh.
Dan an yi da shi ana faɗa halayensa a kan dan abu ne hali ba wani abu.
A ba wani abu ba ne. Ƙwarai kuwa. Ni sai dai yanzu abin da muke magana, in dai aka zalunce shi zalunci abu an dai san zalunci haƙƙinsa ne wanda a ƙwace ko a na dukiyarsa ko na mutuncinsa, ba gaira ba sa ba a zalunce zalunci dai ko ai zalunci ya sani. To wannan in ya ce Allah saka mun, Allah sai ya karɓa masa. Shi yasa ma za mu ga Mu'azu lokacin da ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika shi Yaman ɗin nan, daga cikin wannan wasiyar da masa tayi wa taqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainal lahi hijab. Ka kiyaye addu'ar wallahi kai a hirdinka, kaka yadda ka kiyaye ka hirdinka, ka kiyaye addu'ar wanda aka zalunta. Addu'ar wanda aka zalunta ba ta da abin da yake tsare ta tsakaninta da Allah, kai tsaye take kawai. Sannan addu'a abu na biyu, kamar yadda muka ce matafi, tafiyar nan ko ko iwa kansa ko iwa wani, in dai matafi yana addu'a to Allah subhanahu wataala, musamman kuma a ce a tafiyan nan ta ibada ce, kuma daga cikin nau'in ibada a ce sana'a za shi, fatoci za shi, kasuwa za shi, wani abu zai tafi, duk dai duk abin da iya na roƙon Allah ko gare shi ko ga wani, Allah zai karɓa masa. Sai addu'ar iyaye ga ɗa, sun ce ala waladihi, kaga anan haka ma ko wa da'awatu walidi li waladihi, ala ko yi masa ta sharri, li waladihi ko yi masa ta alkhairi, duka Allah zai karɓa. Suka ce abin da isa idan har suka ce ko mummuna yi masa Allah zai karɓa, ko mummunar addu'a iyaye suka yi wa ɗa Allah zai amsa ta. Suka ce dalili duk iyaye suna da tsananin tausayin ɗa, amma in har suka ga cewar duk tsananin tausayin nan da yake tsakaninsu da shi, suka ga ba abin yi illa su masa mummunar addu'a, to in dai sun yi akan daidai Allah sai ya karɓa ta. Wa da'watul walidi li waladihi, to wannan kuma ta alheri, su ga cewar yana kyautata musu, yana abin da sai masa addu'a, to Allah zai karɓa ta. Sai dai idan ba gaira ba sabab suka yi addu'ar mummunar, to Allah ba zai karɓa ba. Ana bai cancanci a yi masa wannan mummunar addu'a ba, Allah ba zai yarda ba. Baka kawai yana zuwa, dan kawai yana zuwa makaranta, kai baka daina zuwa makarantar nan ba, yana koyan addini, dan ni ban yarda da mutanen nan ba. In dai ba gun yan shi, in ya ce da ni ban yarda da mutanen nan ba, ko san abin da nake nufi. Sai zazzaɓi ya tsine masa ran Allah ba zai karɓa ba, amma bai sa'a ba ba ta da kansa ba. Allah ya kare mu. Babu ma da ubihi idza kafa nasan aw ghayrahum. Babu abin da mutum zai addu'a da shi lokacin da yake tafiya sai katsam ya hangi wasu mutane yake jin tsoron sharrun su, yan fashi ne, yan kidnapping ne, kuma ina ganin Allah ina tsoron su dai da su da shi direban ya san da shi da direban duk suna da gaskiya, ba su da wata matsala. Kuma ya ga su ina jin tsoron gaskiya, don wani lokacin ana samun su wasu jami'an tsaron kuma gaskiyar ka sai sun wajiga ka. Don shi ma yana jin wannan tsoron bayan yana da gaskiyarsa ya san ya haɗu, to zai yi wannan addu'ar. An Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza khafa qawm, manzo sallallahu alaihi wasallam in yaji tsoron wasu mutane sai ce Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Ya Allah, lalle mu muna sa ka fi nuhurihim akan ka tare mana su, ka hana mana duk wani sharri nasu. Wa na'udhu bika min shururihim, Allah muna neman nuhur shine ka tare mana su gaban su, ma'ana ƙirjin su ka tare mana shi. Nahar muna sa ka a ɓangaren su, muna sa ka ka tare mana su. Wa na'udhu bika min shururihim, muna neman tsarin ka daga sharrin su. Duk lokacin da kaga kuna tafiya kaɗan sai ku ga wani kai wannan addu'a, in Allah da za ku shallake. Balle dama a ce duk addu'o'in da ake a baya kana yi, in Allah da ma ba za ka gani ba. Kuma wannan duk lokacin da kaga wani mutum zai kana tsoron sharrinsa, to ka masa wannan addu'a. Ba ku ga anan ciki ba inda yake cewa ice yake cewa in dai idza qulta zalika bi sidqin wa ikhlasin wa lujun ila Allah kafahu Allah sharrahum. In dai mutum lokacin da i gansu yi wannan zikiri, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim, ko in mutum ɗaya ne, Allahumma inna naj'aluka fi nahrihi wa na'udhu bika min sharrihi. In dai mutum yayi da gaskiya da ikhlasi, ma'ana yi da gaske yake, sannan kuma akwai ikhlasi, Allah subhanahu wataala kada yake halartawa wajen yin wannan addu'a. Walujun ila Allah, da fakewa zuwa ga Allah subhanahu wataala, ba ga wannan jingina yake neman kariya in ba Allah ba, ka ba Allah sharrahu, Allah zai sa masa sharrin sa kowa shi in suna da Allah zai isa masa sharrin su. Asina cewa kalimatan yasiratani idza qala hum al-insanu bisirqin wa ikhlasin fa inna Allah ta'ala yastajibu la. Wasu kalmomi ne guda biyu masu sauƙin faɗi, ba wahala ko kaɗan. In dai mutum ya faɗe su da gaskiya da ikilasi, Allah zai amsa masa. Shine Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim, kalma guda kenan. Ai ba ko wani ana irin kira jimla kalma. Wa na'udhu min shururihim, muna neman tsarin ka daga sharrin su.
In ka faɗi da gaske a zuciyarka da ikilasi, Allah subhanahu wataala zai kare maka sharrin su. Da abu ma wannan man kaga wani mutum ma alamun macuci ne, kana nema in abin nan ɗinka ka yi masa. Allah ya sa mu dace. Babu ma yaqulu idza nazala manzila, abinda mutum zai ce in lokacin da zai sauka a wani masauki, zai zauna a wani guri, ko a tafiya ake za a yi zango, ko kuma ma a gida, musamman gunda ba abun nan ba za a zauna, ko a gari ne. Wannan addu'a za ka yi, Allah subhanahu wataala zai kare ka daga sharrin duk wani abin da yake gura. Ai dai mutum Allah subhanahu wataala ba zai zauna ina karanta hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ina tsayawa, ina ji, ina ƙoƙarin aikatawa, ai asarar da yake a rayuwa wallahi ba ta da iyaka, ya shiga uku. Wannan fa Allah ya kiyaye in bai haɗu da ta lahira ba, in bai haɗu da ta lahira ba. Da yawa wasu bala'e bala'en da suke aukawa al'umma wallahi rashin kawai kulawa ne da abin da ya shafi ilimi. Hatta wani wallahi, hatta wani talaucin wallahi da mutum za mu riƙa kula da abin da ya shafi ilimi, wallahi za mu samu sauƙin sa. Ba da shi muka fi tsoro ba yanzu. Yaushe duk Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo zauna dirshan tsawon shekara 23, wannan manzan mafificin halittar Allah kaf. Allah ya aiko shi, ya zaɓe shi, ya aiko shi don wannan al'umma, don a su samu wannan kadaituwa ga Allah, kadaita Allah subhanahu wataala, da yadda da Allah da fakewa da shi. Ya zauna Annabi sallallahu alaihi wasallam tsawon shekara 3 ina zuba wannan aikin, ka zo ka yi shi kuma ka tashi haka sasakai a banza. Ai ka san asara ta kare akan wanda baya abun baya baya dabbaka waɗannan ƙoƙarin dabbaka waɗannan abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Duk asara bata huce wannan ba. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsawon shekara 23, 23, ba fa kwana 23 ba. Za a iya aikin fa awa, za a iya aikin minti 23 a gama. Amma saboda muhimmancin abu aka bar shi mafificin halitta ya zauna tsawon shekaru, kuma wahalar da isha ba irin wahala da kaskanci da wulakanci da bai gani ba. Duk dan a tabbatar maka da wannan abu, ka zo ka ɗabbaka shi, Allah ya baka sasakai, wallahi ba za ta yi ba. Sai dai in baka yi da sidikin wa ikilasin ba, to wannan kuma laifinka ne. Da haka asara ta kare ga duk wanda baya amfani da wannan abin da ya zo da abin da wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. An Khawla binti Hakim radiyallahu anha, Khawla matar Usman bin Affan ce. Ana cewa ita ce wacce ta taba ba Annabi sallallahu alaihi wasallam cewar ya aure ta. Sai kala sai ta ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji mai tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, man nazala manzila, duk wanda zai sauka a wani masauki zai ya da zango. Suma kala sai ce a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq. Ina neman tsarin Allah da kalmomin Allah cikakku. Alkalimatul kauniyya wal kalimatul shar'iyya min sharri ma khalaq, daga duk wani sharrin abin da Allah ya halitta. Duk wanda zai sauka zai zauna a yayi wannan kalma, lam yadurruhu shay'un hatta yartahila min manzilihi zalik, ba abin da zai cuce shi har ya tashi daga wannan gurin. Duk sharrin da yake gun zaka zauna ka ce a'udhu kalimatin lahi tammati, wanda kake gani da wanda baka gani, wanda kake tsammani da wanda baka tsammani, wanda kake tsoro da wanda baka tsoro, in dai ka kai karanta wannan zaka tashi lafiya lau insha Allah. Rawahu Muslim. Zaka ka zauna kana zama kunama ta harbe ka, baka yi addu'a ba. Baka yi addu'a. Ai an ce ina jin Imamul Qurtubi ne yana kullum in zai zauna gurin da yake karatu sai ya yi addu'ar nan yau da kullum, sai ya manci, sai kunama ta harbe shi. Da aka duba kunamar tuntuni take da ‘ya'yanta da komai da abun nan da kwaikwayanta da komai da ‘ya'yanta. Kaga kenan ba ran nan ta zo ba, gidan dama nan ne gurin zamanta. Kadara Allah da ta sa ya manta ran nan shine Allah ya kadara ya abun nan.
Ta harbe shi, amma dama can da ita addu'ar da yake Allah ya kare ta, ya kare shi. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza safar, manzo sallallahu alaihi wasallam idan ya tafiya, fa qabala laylu, dare ya fuskanto ya to, qala sai ya ce ya ardu rabbi wa rabbukillah, ya ke ƙasa, ubangiji na fa da ni da ke Allah ne, ni da ke duka Allah ne mahaliccin mu, shine ubangijin mu. A'udhu billahi min sharriki, ina neman tsarin Allah daga sharrinki, wa sharri ma fiki, da sharrin abin da yake cikin ki, wa sharri ma kulika fiki, ina neman tsarin Allah da sharrin abin da aka halitta a cikin ki, wa sharri ma yadubbu alayki, ina neman tsarin Allah da sharrin abin da yake dindike yake tafiya a kanki, wa a'udhu billahi min sharri asad, ina neman tsarin Allah daga sharrin zaki, wa aswad. To aswad wasu suna cewa aswad da baƙin maciji, irin kumurcin macijin nan baki, ko kuma aswad kamar dai ka fasara a nan da duk wani mutum wanda yake mugu. Wa min alhayyati, ina neman tsarin Allah daga macijiya, wal aqrab, da kunama. Wa min sakinil balad, ina neman tsari daga abin da yake mazaunin garin nan. Wa min walidin wa ma walad, ina neman tsarin daga mai mahaifi wa ma walad, da abin da ya haifa. Rawahu Abu Dawud. Duk da suna cewa hadisin za'ifi ne. Wa min walidin wa ma walad, menene mahaifi da abin da ya haifa? Da abin da ya haifa wa ake nufi? Wa min walidin, ina neman tsarin Allah daga mahaifi, wa ma walad, da abin da ya haifa. Me yake nufi walidin? Ba mai cewa komai? Wasu na shedan da abin da ya haifa na shedan, wasu sun fassara haka. Wasu sun fassara duk wani mahaifi da yake haifan masharanci da shi, amma waccan ta fi gamewa. Allah ya sa mu dace. Wal aswad ashaqs, mutum. Qala Qatabi wa sakin balad hum al jinn alladhi hum sukanu al ard, al janna da suke zaune a gurin. Qala wal balad min al ard ma kana ma'a wal hayawan, domin baladun min al ard, an ce al balad min al ard, duk abin da ya kasance matattara wasu dabbobi. Wa illa yakun fi bina'un wa manazil, ana cewa baladun min al ard ko al baladu min al ard, sai a ce gun da dabbobi suke zama masu cutarwa da wanda ba sa cutarwa, ko da gun ba gini ba gidaje a gun. Qala yutamalu anna al murada bil walidi iblis amma walad ash-shaytan. Wa min walidin shine iblis, amma walad abin da haifa na shaytan. Allah ya sa mu dace. Zaman shafi na 94, babu istihbab ta'jil musafir ruju ila alihi idza qada hajatahu. Har yanzu dai muna cin abin da ya shafi alaka da tafiya. Shi kuma wannan babun ana so mutum i maza matafi i maza i dawo gida cikin iyalinsa in ya ƙare biyan buƙatarsa, in ya ƙara abin da ya kai shi.
Wannan gaba wajen min walidi wa wani.
Wanne? Walidin iblis.
A wani shi ne
Eh?
Shi ne ɓangaren da ibn ko dai.
A hadisin ne gaba ɗaya. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, tsira da aminci sa yawanci ba za ku ga wasu zikiran da yawa, ba za ku ga wannan hadisin ba na wancan da muka karanta din, saboda wasu suna ganin ra'ifi ne. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala as-sabr qit'atu min al-azab. Tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ce tafiya wani ɓangare ne na azaba, tafiya yanki ne na azaba, wahala ce. Ko da yanzu da ake da tafiya akan abubuwa masu sauƙi, za ka ga in dai tafiyar za ka ga ba za a rasa nau'in wahala a cikinta ba da jigata. Za ka iya tafiya a motar da za a sa wani kan wani, wani kan wani, wani ma a ce a hucinyarsa, wani a sa shi a but. A tafiyar ka je a jigace, wani kuma izo i tafi motar ma komai ga har firji, har ban ɗaki, komai da komai, ga AC, ga komai, shi ma ya je shi ma a jigace. Ai kowa ga matsayinsa. Har yanzu tafiya tana na a safar kidiyatu min al'azab. Ai an yi wannan magana da sanin yanayin tafiya ta yanzu, kuma ka je ka tambayi wanda yake cin irin wannan waccan mota, waccan dai da gani dama ba sai ya gaya maka ba. Shi ko wancan ka tambaye shi ka ji.
Sai ka ji ya je ya ce ya gaji. Ka yau tafiya na mun sha wuya. Ga shi komai tuka shi ake, komai da komai. Ga TV, ga komai da komai. Abban ɗaki, ga firji, ba abin da babu a cikin mota. Yadda ka san yana kan gadansa. Amma haka zai je shi ma ya ce ya gaji gata. Ramin da zaka daka ka sai ka taɓo kanka ya taɓo kanka ta taɓo abun nan. Aka da ke shi, shi ba zai san ma an dake shi ba. Amma duk da haka sai a je ka ce a jigace yake. Da kuma ko jirgi ka hau sai ka ji haka. Manzo Allah sai ce yamna'u ahadakum ta'amahu. Yana hana tafiya, tana hana ɗayan ku ya ci abinci yadda yake so. Wa sharabahu, tana tafiya tana hana ɗayan ku ya sha abin da yake so cikin yadda ya saba. Wannan mu tana iya hana masa baccinsa. Kaga wannan a kowane irin abun hawa sai ka samu wannan bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko a me, ko iska ka hau, ana hawa iska sai ka samu wannan matsala. Sai ta hana ka yadda ka saba cin abinci yadda ya kamata. Sai ta hana ka yadda sha yadda ya kamata, ko da za ka sha. Sai ta hana ka bacci yadda ya kamata. Fa iza qada ahadukum nahamatahu min safarihi. Wannan ya sa na tuna da wani adawan mu, na ga wani wakili mai jirgin ɗan abun nan ɗinsa, wata kujera ta musamman an sa shi. Aka tunda ina gaba, ina baya. Don haka na gani sai aka shimfiɗa ta ya kwanta. Lokacin da aka ce aka rufe, aka ce kowa zai bacci. Da gani dai har a takura yake. Wannan hadisi wallahi tuna mun, na gan shi har an mayafi an bashi, amma wallahi duk a takura yake. Ba za ka haɗa dai a ce ina gidansa kan gadonsa ba. To da kaga wannan hadisi ya tabbata. Fa idza qada ahadukum nahmatahu min safarihi. Idan dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya gama buƙatarsa a tafiyar, wal yu'ajjil ila ahli, maza ya dawo ga iyalinsa. Lahamatahu maqsudahu, abin da ya kai ka a tafiya maza ka da tunda don haka tafiya wahala ce, zai hana, za ta hana ka wadancan abubuwa. Da haka da zarar ka gama abin da kake, maza ka da ga iyalanka. Saboda me? Iyalai lokacin da kai tafiya suna da buƙatar kulawarka, suna da buƙatar ɗebakewanka, suna da buƙatar ilmantar da wanka, suna da buƙatar abubuwa dai da yawa. Dama Allah sa su a hannunka ne da suke buƙata. To tun da sun tafi, ka tafi, sai sun rasa waɗannan abubuwa. Da haka kai kuma tun da haka ne, da zarar abin da ya kai ka gama, maza ka dawo. Hadisin muttafaqun alaihi ne. An gane? Allah ya sa mu dace. Duk wannan ba za ka sami wannan tarbiyya, za ka komai da zai daɗaɗa maka rayuwa, daɗaɗa wannan kake tare da shi da rayuwa, sannan ka samu ƙara kullun alaƙa da manzo da Allah, sannan ka zamo mai biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba duka sai kana karatu. Diba hatta tafiya, ka gama buƙatar ka, abin da ya kai ka, kawai maza ka dawo, kuma ka shiga wata shiririta. Yanzu duk abin da aka faɗa wannan addini babu abin da babu. Babu su babu qudumi ala ahli naharan aw karahatahu fil layli wa karahatahu fil layli wa karahati fil layli ghairi haja. A wannan ko babun ana son mutum i maza i dawo, i maza i dawo ga iyalansa. I dawo, mutum ya tafiya ana son i dawo da rana. An karanta mutum i dawo da daddare in ba gaira ba ba, ba da wata buƙata ba. Kun gane? In kai tafiya an fi so ka dawo da daddare, ai da rana. An karanta mutum i kai dare in ba da wata larura ba. An Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza qala ahadukum ghaiba, idan ɗayan ku tafiyarsa ta daɗe, ma'ana fakuwarsa da tafiya ya ɗan kwan biyu, wala yurqanna ahlahu laylan, kada ya afko iyalansa katsam, sai dai su ji shi ya dawo da daddare. Kada yi haka. Kun gane? Idza qala ahadukum ghaiba, in ɗayan ku fakuwarsa da a tafiya ta daɗe, ta yi tsawo, wala yurqanna ahlahu laylan, kada ya afko iyalansa da daddare. To wannan in ya nuna cewa in bai tsawo ba babu laifi, amma in ta daɗe ya yi kwanaki 2 ko 3 ko sama da haka, to kada kawai sai dai su waye gari su gan shi, kawai sai su da barka da zuwa, barka da zuwa.
Ko kuma sai dai ya zo ƙofa, a buɗe mun ƙofa, ko ya buga waya. Kai haka. Wa fi ruwayatin anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ha an yatruqa ar-rajulu ahlahu laylan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wata ya hana mutum ya kwankwasowa ko ya buɗe afkowa iyalansa da daddare. Kun ga hadisi muttafaqun alaihi ne. An hana. Musamman in yayi daɗe a tafiyar. Sun ce idan bai daɗe ba to da sauƙi. Sannan ko ya daɗan, kun ga an ce a taƙen babu unwanin an ce da gaira haja, sai wata mashakka ta faru ba yadda zai, wannan shi ma babu laifi. Sannan kuma idan ya sanar musu ba zan da ba sai dare, wannan shi ma babu laifi. Kun gane? An gane ko? Yau. Inna aka hana ya daɗe ba abin da ya faru, bai sanar musu ba, katsam sai ya gan shi, bai kyauta ba. Bai kyauta ba. To baran yanzu da Allah subhanahu wataala ya kawo sauƙi na ko da wani abu ne ya faru, shikenan kaga zaka waya. Hikimar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce likai tamta shidar sha'asa wa tastahidul magiba. Dan kun gani hikimar ko? Dan ka daɗe ka kwana da kwanaki, katsam sai ga ka. Aka ganta wujiga wujiga. Amma in ka sanar da ita, kaga kenan za ta dan gyare-gyare, mai kitso ta yi, mai gyara can ta yi, mai wanki ta yi, mai waye ta yi, mai share can ta yi, mai share can ta yi. Ka zo dai ka ga gidan tsaf yadda ba za ka ga wani abin da zai dame ka ba. Shine hikima. Sannan kila ma baka in an yi abin da baka so ko wani abu, akwai abin da baka so a gidan an yi shi. In ka afko katsam ka gan shi, kaga abin sai zo da ƙarshen a samu na saɓani. To duk wannan saɓani ne ba a so. Saboda haka sai ka sanar. Wa an Anas radiyallahu anhu qala, ya ce kana sallallahu alaihi wasallam la yadruqu alahu laylan, manzo sallallahu alaihi wasallam baya afko iyalansa da daddare. Wa kana ya'ti min ghudwatan aw ashiyatan, sai zo da safe ko da yamma. Muttafaqun alaihi. At-turuqu al-maji'u fil layli, zuwa da daddare. Baya zuwa ko dai da safe ko izo da yamma. Safiya daga bayan asuba har zuwa wajen 12. Daga 12 ko bayan la'asar har zuwa kafin la'asar, kafin magarba. An gane? Babu ma ya kulu idza raja'a wa idza ra'a, menene? Babu ma ya kulu idza raja'a wa idza ra'a baldatahu. Babun abu mutum abin da zai faɗa lokacin da ya dawo daga tafiya, lokacin da ka hango garinka. Kun gani? Shi ma ga zikirin da ake. Ka to daga tafiya ka hango garinka, to ga addu'ar da za ka yi. Fihi hadisi sabiq, fihi hadisi bin Umar as-sabiq fi bab takbir safir idza sa'ida thanaya. Mun yi shi nan baya kaɗa. Makamancin wannan din a nan baya wanda zaka ce la ilaha illallah wa la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir, aibuna ta'ibuna abiduna li rabbina sajiduna li rabbina hamidun. Mun yi shi kusan muka fara da shi. Sannan kuma ga wani an Anas radiyallahu anhu qala aqbalna ma annabi sallallahu alaihi wasallam, mun fuskanto tare da annabi sallallahu alaihi wasallam hatta idza kunna bi zaharil Madina, mun to tare da annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da muka je bayan, muka zo kasance a bayan garin Madina, ma'ana ka fara hango gari, ana bayan gari. Qala simi tsira da aminci ya ce ayibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamidun. Falam yazal yaqulu zalika hatta qadimna al-madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana ta faɗin haka, yana ta faɗin haka har sai da muka shigo garin Madina. Ayibuna, mu masu komowa ne, ta'ibuna, mu masu tuba ne, abiduna, masu ibada ne, li rabbina, ga Ubangijinmu, hamiduna li rabbina hamidu, masu godewa ne ga Ubangijinmu, masu komowa ne alhamdulillah, masu tuba ne alhamdulillah, masu bauta ne alhamdulillah, masu godewa ne ga Ubangijinmu. Wannan ka hango gari. Yanzu kama a nan ka to daga wajen Kano, daga daidai ina kenan? Kan kwana?
Sai dai ka baro tashar goro ne.
Ko tashar goro? Tashar goro ko? Eh, kama kana huce tashar goro sai mutum ya fara. Eh, daga nan fa? Eh? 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 In an hango.
A to kan kwana yanzu ba ta zama gari ba? In kuma an ce ba gari ba ce, to an zo kan kwana kenan. To daga nan fa kuma, in daga nan mutum ya to daga hayin yawa. In an gangaro gangara sai a riƙa aibuna taibuna abinu rabbina haibuna. Wallahi yan uwa, wannan hadisi ne ga garimi, Imamu Muslim ne fitar da shi a sahihinsa. Aibuna ta'ibuna abiduna li rabbina Hamidu. Allah ya sa mu dace. Kun ga ɗan kankani, ɗan kalmomi, ɗan kaɗan, Allah subhanahu wataala kaɗai ya san alherin da zaka samu kai wannan. Allah subhanahu ƙarshen ta shine sanadin samun gafararka. Ƙarshen ta izamo shine sanadin samun gafararka. Ƙarshen ta, to bari na san in ka ce na ga maka nesa. Ƙarshen ta wannan sai zama sanadin arzikinka. Allah kuwa. Wallahi sai zama sanadin arzikinka. Ka fita daga yanayin. Ko Allah kuwa. Ƙarshen ta sai zama shine sanadi. Wallahi, na haka kar ai wasa da shi. To in ba haka muna tsammanin sallallahu alaihi wasallam kawai zai faɗi wannan magana sasakai. Bawan Allah da Allah ya ce, ya ga mana ya ce babu wani alkhairi na duniyan nan ko na lahiran nan face ba zai tafi ba sai ya gaya mana shi. Babu wani abin da zai kawo mana matsala a duniyan nan ko a lahiran face sai ya gama gaya mana shi. Sai ya tsaya wannan abu a yau shekara 1444 a tsare magana har yanzu ta zo, har yanzu tana nan ba abin da ya taɓa ta ko ku ɗauka wasa ne. Allah ka kai wasa da shi, ka yi shi da girmamawa da mai da lamarinka ga Allah subhanahu wataala, ka ga yadda za ka yi. Wallahi kana sai zama shine sanadi. Karanta sai dai nan gaba sai dai za mu nemi taimako mu rubuta, in za a yi wani abu mu rubuta maka takarda. Allah kuwa ba bisi babil qudum bil masjid allazi fi jawarihi wa salati fihi rak'atayn. Ba bisi babil da'il qudum bil masjid allazi fi jawarihi wa salati fihi rak'atayn. Wannan babun kun ana mustahabbi ne mutum ya fara gabata masallaci da yake na kusa da shi yi sallah a cikin raka'a biyu. In ka zo tafiya ana so masallacin da yake kusa da gidanka ka tsaya ka shiga kai sallah nafila raka'a biyu kan ka karasa ka shiga gida. Malamai sun ce wannan sunna ce da Allah subhanahu wata'ala ta mace, ba za a ce sa ba Allah, wannan sunna ce da ta mutu. Hatta ahli sunna ba sa iya rayuwa wannan sunna illa man asmahullah, sai wanda Allah ya kare. Ta mutu, hatta ahli sunna ba su cika iya rayuwa wannan sunnar ba. In ka dawo daga tafiya kan ka shiga gida ka shiga masallaci kai nafila. Wannan ma fuska santar ba ma na busanta ba. To bari ku ji. An Kabir Malik radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza qadama min safarin, manzo Allah in ya dawo min safarin daga kowace tafiya, safarin ko na kira tufidul umum, bada bil masjid sai fara da masallaci, faraka fi raka'ataini sai fara shiga masallaci in sallah nafila raka'a biyu, muttafaqun alaihi. Kololo ingancin hadisi kenan. Saboda haka wallahu musta'ana, Allah ka taimake mu raya wannan sunna. In ka dawo masallaci a gefen gidanka ka karasa masallacin ne da kasancewa daga shi sai gidanka, kenan ka shiga kai nafila raka'a biyu kenan ka abun nan ka karasa gida. Allah ya sa mu dace. Ina ganin sai mu tsaya a nan. Abinda babi ɗaya? Ai kitabi muka je ko? Babu tahrimi safarin mar'atu wahdaha. To, babun da yake nuna haramcin mace ta tafiya ita kaɗai. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce ba halatta Ga kowace mace da ta yi imani da Allah da ranar ƙarshe, tusafiru masirata yawmin wa laila, ta tafiya tafiyar da za ta kai wuni ɗaya da dare ɗaya, illa ma'azi mahramin alaiha, face sai da wani zu muharraminta suna tare. Muttafaqun alaihi. In dai mace mumina ce ta yarda da Allah da ranar ƙarshe, to bai kamata ta yi tafiyar da za ta iya za ta wuni ɗaya da kwana ɗaya tsawon tafiyar ba, face sai da zu muharraminta. Muttafaqun alaiha. Ko? Allah ka raba mu da Yahudawa da sauran maƙiya addinin Allah da munafikai. Wai in yanzu wannan shugaba kamar musamman irin shugabanninmu na yanzu, wannan abin me yasa ake ba shi security nan ko ina da ina? Yanzu fa ina gaya muku da a ce misali a ce shugaban ƙasa zai zo garin nan daga Kano, daga nan har Kano sai a hana mota tafiya. Me yasa ake hana kuma duk da haka fa ba za ba shi kaɗai ba. An san ba mota gaba, sai kaga tarin motoci da zaman tsaro ta ko ina, sai kaga jirgin sama ina yawo sama ina kai kawo. Tsaro ta sama, ba za a ce ta ƙasa ba, hagu da dama, kudu da arewa, gabar da yamma, ta sama. Me yasa ake masa wannan? Saboda ƙauna, a bashi kariya. Ko ƙiyayya ce ta sa ake bashi tsaro haka? To wannan namiji zu muharrami a gummaci security ne, tsaro ne, tsaro ne ake bata. An san al'adar ɗabi'arta da rauninta da ƙarancin tunaninta da kuma yadda take, musamman irin mata na yanzu, da kuma musamman irin yanayi da ake ciki yanzu na yawan fitintunu da baɗala, sai aka ce bari a bata security. Mai tsaro ne wannan. Ko da wani abu zai faru na ƙarancin tunaninta, na ɗabi'arta na ƙarancin tunani, ga mai bata ingantaccen tunani. Ko da wani abu zai faru na ƙarancin hankali, ga mai ba ta taimaka mata cikakken hankali. Ko da wani abu zai faru na zai afka mata, wani fitinanne zai auka mata, ga security. Shine hikimar. Ba wulaƙanci ba ne ko ganin bata isa ba, gata aka yi mata. Allah ya sauƙi. Shi sa aka ce kacce tafiya ɗaya tafiya sai da wani zu muharraminta, zu muharrami ko miji ko wani zu muharrami, uba ko ɗa ko wa ko ƙani ko dai wani ki ba aure tsakaninsu, saboda haramci na har abada. Wa ibn Abbas radiyallahu anhu annahu sami'a annabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu: la yaqulu wanna rajulun bimra'a, kada wani mutum ya kaɗaita da mace, ba wani namiji da zai kaɗaita da wata mace illa wa ma'a hazu muharramin, kada wani namiji ya kuskure ya kaɗaita da mace in ba da wani zu muharramanta ba. Kada mutum ya kuskure ya kaɗaita da mace in ba da zu muharramanta a gumba. In dai mace ce, kada ka kuskure ka kaɗaita da ita sai da wani zu muharramanta. Ko suna cewa ko da na Maryam ce kuwa. Saboda fitina ce mace. Ita ce fitina da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ban bar fitina a bayana ba da za ta yi wa maza illa kamar mata. Ba haɗarin da nake zan bar in tafi in bar wa maza a bayana kamar ta mata. Kuma kan duk wani yanzu fitina da take ta halakar al'umma sai kaga an biyo ta hanyar mace. Ko ruguza addinin da ake ba a yi ta kan tsaye sai an biyo ta hanyar mace. A wala tusafiru mar'atu illa ma'a zi mahram, kada kuma mace ke tafiya sai da wani zu muharrami. Fa qala rajulun ya rasulullah, shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗin haka sai wani mutum ya ce ya manzon Allah, in mar'ati kharajat hajatan, matata ta fita za ta yi aikin haji, wa inni tutu fi gazwati kaza wa kaza, gashi an rubuta sunana ya fito a yaki kaza da kaza. Qala, sai mai tsira da mutum Allah tabbata gare shi ce in tsadiq fa hujja ma amra'atika, bar aiki magana yaƙin, an soke sunanka a inda ya fito a yaƙin, tafi kai haji tare da matarka. Muttafaqun alaihi. Shi sa a babun haji zaka ga In an ce sharuɗan hajji kaza ne gaba ɗaya umumin ta za a ce akwai na shida akan mace, shine sai da zu muharrami. Tare da an ce yanzu su Saudiya sun soke wannan abun nan ɗin. Wallahu musta'an, Allah ya sauƙi. Ga wani matsala na shin waqata lafal ulama'u fi ma idza kana safaru qasiran hal tamna'u minhu am la? Shin an tamna'u minhu am la? Shin in tafiyar karama gajeruwa ce, shin an hana ko kuwa? Fa minhum man qala bil man'i hatta min as-safar al-qasir, wasu sun ce ko da gajeruwar tafiya ce an hana sai ta tafi sai da zu muharrami. Wa minhum man qala la tamna'u illa min safar dawru, akwai masu cewa ba a hana sai doguwar tafiya. Wasayu annaha tamna'u bima yusammi nasu safaran, abin da yafi inganci kamar yadda ake a ƙasar, in dai za a kira wannan tafiya sunansa tafiya ba unguwa ba, to kar ta tafi sai da zu muharrami. Kaga yanzu nan za ta yan malaya, ai kaga nan ba tafiya ba ce, ko za ta yar kawo, kaga nan ba tafiya ba ce, amma za ta Kano.
Wannan yawan walaila ba ka Malam can yawan walaila.
Eh? A'a, ai yawmin walaila ai za ka ɗauki shi kamar lokacin tafiyar raƙumi ta abin hawa. Amma tafiyar da za a yi yawmin walaila a da yanzu sai ka yi ta a awa 2, kuma sunanta tafiya. Yawmin walaila na tafiyar raƙumi tafiya, yawmin walaila na tafiyar mota awa 1 tafiya, ko? Saboda haka sai suka ce mafi inganci in dai za a kira wannan tafiya to shikenan kar ta tafiya sai da zuma harami. Fa kullu ma yutlaqu alayhi safaru ismu safar fa innahu la yajuzu lil mar'a an tasafara illa ma'a dhi mahram khawfan alaiha min al-fitnati wash-sharri wal bala'i. Na izamu a bata kariya daga fitina da sharri da bala'i, kuma la siyama fi hadha zaman. In ma da ba ai ba, to yanzu ya fi cancanta ai. Wata mace ta mu wata tambaya abin da ya same ta a tafiya da ta Kano sare-sare. Allah ya san da na tashi ba su amsa, na ce ki gode wa Allah da Allah yake musulmi, bari ki ji hikimin ki sa musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da ita kaza kaza, na karanta mata wannan hadisi. Na ce dan Allah da a ce kin tafi da mijinki ko kin ɗau wanki ko ƙaninki kun tafi da wannan abu zai faru? Ta ce wala ba zai faru ba. Ba ma zan ga muku abin da ya faru ba. Ta ce wannan abu zai faru? Ta ce da ni wallahi ba zai faru ba. To kin ga hikimar ko? Saboda haka ballanta ne halin da muke ciki yanzu. Yanzu ko irin a ce wani ije wani a mota a ce ana don ala hayan mota kawai ta zauna ga ta ga wani ƙato. Yanzu kai inda kai kaya da miji ne, sai ka zauna ka sa ta a nan, ka zauna Allah kuwa ka sa ta a matsayin mota, ka zauna wani ƙaton ya zauna nan. Wallahi sai dai baka da kishi. Allah ya sa mu dace. Abin da muka yi ya zama daidai, Allah muna roƙon da mu karɓa, wanda muka kuskure Allah ka yafe mana. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.